Satar Fita, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Satar Fita littafi na 10. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda matashiyar da ta shigo gidan fuskar ta a matuƙar ɗaure take kallon Umma da su Baffa tana harare harare. Sannu baiwar Allah, sai dai ba mu gane ki ba, cewar Umma da ke tsaye a gefe. A littafin da gabata idan masu saurare ba su manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Eh, na san ba gane ne za ku yi ba dama, amma ai karuwar ƴarki ta san ne. Buɗe baki suka yi gaba ɗaya suna kallon ta cikin mamaki. Abba ya ce, ke yarinya ko babu tarbiyya a gidanku ne da za ki zo kina faɗa mutane zancen banza a gida? Tsaki Jamila ta ja sannan ta taɓe baki ta ce, wannan kuma bai shafe ka ba. Ko da yake ba a yaron banza sai an yi dattijon banza. Da alama kai ne ubanta. Cikin fusatuwa Alhaji Sadauki ya miƙe, Baffa ya saurin dafe masa kafaɗa ya ce, ke baiwar Allah, me ke tafe da ke? Ke wace ce da zaki zo har gida ki nemi ki tayarwa da mutane hankali? Gyara tsayuwa Jamila ta yi ta ce, sunana Jamila, mijina kuma Ibrahim. Na zo nan saboda ina so na baku shawara akan ɗiyarku Hindatu ta fita harkar mijina. Dan mijina ba lalatacce ba ne, ita ce ta lalata shi. Tana ɗaukansa suna yawo hotel-hotel a faɗin garin nan. Kwanaki da na kama su na yi mata gargaɗi amma da alama bata ji ba. To wallahi idan na ƙara ganinta da mijina sai na illata ta, idan ma ban kashe ta ba. Ta yaya za mu tabbatar da cewa wannan ba labari ne kika shirya ba saboda ki bata mata suna? Hannu ta saka cikin jakarta ta zaro wani dogon envelope ta miƙa wa Umma da ke gefenta ta fice kamar za ta tashi sama. Tsabagen sauri. Da sauri Umman ta miƙa hannuwa ta zare envelope ɗin nan ta fara buɗewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai ta fara maimaitawa cikin azama. Alhaji Sadauki ya saka hannuwa ya amshi pictures ɗin. A fili yake faɗin wa iyazu billah. Kafin ya sake magana suka ji ƙarar faɗuwar Umma Lu a ƙasa ta suma. Shigowar Hindatu layinsu ta ga motar mai tinted glasses ta yo kanta a guje, da sauri ta matsa gudun kada ma mai motar ya illata ta. Ta bi motar da kallon rashin sani har ta ɓace. Tsaki ta ja ta yi wucewarta, hankalinta kwance ta tura ƙofar gidansu ta shiga. Bin motar da ke ajiye a parking space ta yi, ta tabbatar ba ta gidansu ba ce, babu mamaki baƙi a kai, ta faɗa tana wucewa har ta kusa bakin ƙofa Abba ya fito, daga gani hankalinsa a tashe yake, ya fara yi wa direbansa magana ya fito da mota. Hakan kurin gaban Hindatu yake yankewa yana faɗuwa haka kawai. Za ta yi wa Abba magana ta ga Baffa ya fito ɗauke da Umma kafaɗarsa. A kiɗime ta fara tambayar kanta me ya samu Umma, amma kafin ta dawo daga duniyar tunani da ta tafi ta ji ƙaran ficewar mota a guje daga compound ɗin gidansu. Ita ma a guje ta fita, a sa'ar ta ta samu mai adaidaita ta ce ya bi motar Abba. Ita kanta bata san nawa ta bawa mai keke napep ɗin ba, ta faɗa cikin asibiti ta bi bayan su. Emergency ward ne suka karɓi Umma a lokacin. Suna shiga ciki da ita Hindatu tana ƙarasowa, hankali a tashi take duban iyayen nata. Abba tsaye ko kuma na ce yana safa da Marwa a bakin ɗakin, shi ko Baffa na zaune na haɗa kai da gwiwa, ya rasa abin da ke damunsa. Baffa, me ya samu Umma? Maganar Hindatu ta katse su duka. Ɗagowa Baffa yayi sauke jajayen idanuwansa a kanta. Wani irin baƙin ciki ne tokare masa zuciya har ma bai san sanda kife ta da wani gigitaccen mari ba. A tsorace ta dafe gefen fuskar ta har zuwa lokacin bata ji magana sosai ba. Rai a ɓaci Baffa ya ce, wallahi Hindatu duk abin da ya samu Amina ki kuka da kanki. Na yi da na sanin haifar irinki. Kin lalata rayuwarki, kin cuce mu, kin kuma cuci kanki. Ashe har akwai ranar da za ta zo da zaki yi fatali da tarbiyyar da muka baki? Alhaji Bashir ya isa haka, Abba ya katse shi da sauri. Ko ma me zaka faɗa ka bari idan mun koma gida, amma a nan zaka karkato hankulan mutane kuma ka tona wa kanka da kanka asiri. Bai kamata a ce kana yi ma diyar cikin ka faɗa a nan wurin ba. Wani asiri ya rage bai tono ba? Wani asiri ne ya rage wanda bai tono ba Sadauki? Ai Hindatu ta gama kwance min zani a kasuwa kuma sai ta gane kuskurenta a rayuwa. Gajeren tsaki Alhaji Sadauki yayi sannan ya ce, kin ga Hindatu, maza maza je ki gida. Ki taya mamanki da addu'a Allah ya bata lafiya, kin ji? Hindatu da ke tsaye kamar dutse ta bi shi da ido har zuwa yanzu ta kasa fahimtar abin da suke nufi. To ma meye ne yayi zafi haka? To ma meye ne da Baffa ma zai dinga faɗa min maganganu kamar ma wani zararre? Muryar Baffa ce ta katse ta da ya ce, wani gidan za ta tafi? Sadauki, Ba dai gidana ba ko? Dan wallahi gidana ya fi ƙarfinta. Ba mafakar 'yan iska ba ce gidana. Ta je can gidan shi, shi ɗan iskan yaron da ta saba zuwa suna hole suna shashancin su. Ta je can su ƙarata. Haba Bashir, wai me yasa kake abu ne kamar yaro? Ka bari a ji ta bakinta mana, idan ya so sai a yanke hukunci. Sai kai ai Sadauki, wallahi idan yarinyar nan ta ƙara taka kafarta a gidana sai na tsine maka albarka. Sai na tsine mata albarka. Subhanallah, Alhaji Bashir, ko dai kan ka zare ne. Wannan kuma kai ta shafa. Babba ya amsa yana gallawa Hindatu wata harara da ta kaɗa mata hanjin cikinta a lokacin. Janta Alhaji Sadauki yayi har ma bakin motarsa ya ce direban shi ya kai ta gidansa. Hindatu ta jikinta gaba ɗaya ya gama yin mutuwa, ta kalli Alhaji Sadauki ta ce, Abba, wai me ya samu Umma da Baffa ne? Ɗazu fa na fita na bar su lafiya lau, yanzu kuma na dawo na ji ko kuma na ce na ga abu daban. Murmushin ƙarfin hali Abba ya ce, karki damu Hindatu, ki je ki gida ki huta. Umman ki faɗuwa ta yi, amma ni kaina ban san me ya samu babban ki ba. Ki kwantar da hankalinki, everything will be right. Ya faɗa yana ɗan dafa mata kafaɗa alamar rarrashi. Jiki a sanye ta shiga mota, duk irin sanyi da ƙamshin da take tattare da motar bai hana hankalin Hindatu ƙara tashi ba. To me ya faru? Shine tambayar da take ta maimaitawa kanta. Har direban yayi fakin bata san suna ƙarasowa ba. Bata san sun ƙaraso ba sai da direba ɗin ya fito ya buɗe mata motar sannan ta dawo cikin hayyacinta. Jiki a sanye ta fito, Ummi da ke shirin fita ma turus ta yi ta tsaya don ganin Hindatu ta fito daga motar mijinta. Bugawa kawai zuciyarta take yi, ta gaza samun natsuwa tana jiran fitowar mijin nata, amma maimakon haka ma sai gani ta direban ya finciko mota ya sake ficewa. A ɗan gigice Ummin ta dire jakarta a saman but ɗin mota ta ƙaraso kusa da Hindatu tana faɗin, lafiya dai Hindatu, na ganki a yanayin da ban saba ganin ki ba. Maimakon amsa kawai sai Hindatun ta fashe mata da kuka mai sauti ta rungumi Ummin. Wannan ya tayar da duk wani abu mai suna hankali da ke jikin Ummi ya fara shiga wani yanayi. Rungume Ummi wannan da ta yi ba ƙaramin abu ba ne. Hankali kan dai ya tashi. Ta fara girgiza Hindatu tana faɗin, Hindatu, me ya faru? Me ya faru? Wa ya faru? Me ya faru? Wa ya rasu? Ki faɗa min dan Allah, ki daina kuka, ki yi min bayani Hindatu. Aisha ce ta rasu? Da ƙyar Hindatu ta girgiza kanta ce, Umma ce. Hajiya Amina ce ta rasu? Ummi ta tambaye ta a matuƙar razani. Nan ma girgiza kanta ta yi, wannan ya ɗan kwantar da hankalin Ummi. Ta ce, to me ya faru Hindatu, ki min bayani mana. Hawaye ta share da bayan hannuwan tare da jan majina ta ce, Umma ce bata da lafiya kuma ban san ma me ya samu Baffa ba, sai zagi na yake har da cewa zai tsine min. Cikin rashin fahimta Ummi ta ce, me ya samu Umma? Wallahi Ummi ban sani ba. Dawowa ta kenan daga gidan Aisha, ina zuwa na tarar da tashin hankali. Dan dafa kafaɗar ta Ummin ta yi ta ce, ki dan kwantar da hankalinki Hindatu, ai wannan ba wani babban abu ba ne, babu mamaki babban naki yana cikin shock ne. Yanzu ki shiga ciki ki huta, ni bari ma na je na same su. Kika ce suna asibitin Nasarawa ko? Gyaɗa kai Hindatun ta yi tare da cewa zan bi ki Ummi. A'a Hindatu, ki shiga ki huta dai, ni kaina zan je na ji matsalar ne. Cikin mintuna kalilan Ummin ta isa harabar asibiti. Abba ne ya mata kwatancen ɗakin ta karasa. Zuwa lokacin an samu jinin Umma ɗin ya ɗan sauka, tunda dama doctors sun ce jininta ne ya hau sanadiyar tashin hankali da ta shiga a lokaci kankani. Sai dai har a lokacin bata farfaɗo ba. A gefen gadon Ummi ta zauna tana tambayar Baffa ya jiki, da ƙyar ya iya amsa mata. Wayya me ya faru ne? Ɗazun na muka yi waya ma da Amina kuma ma karau na jita, yanzu kuma ma sai na ji sabon labari gurin Hindatu. Bayan hannu Baffa ya saka yana share hawayensa, cikin mamaki Ummin ta miƙe ta ƙaraso kusa da shi tare da dafa kafaɗunsa ta ce, yaya me ya faru kuma kake kuka? Ruma, kin ga dan Allah ki bar waɗannan tambayoyin naki, za mu yi maganar amma ba yanzu ba, sai a gida, nan asibiti ne kin ji? Ajiyan zuciya Ummin ta sake cike da son jin abun da ya faru, sannan ta koma mazauninta ta zauna. Karfe 11 da mintuna 14 Umma ta farka daga dogon bacci wanda take yi, wanda kusan za mu iya cewa bacci suma tashin hankali ne suka haɗu suka mata a yawa tare. Wannan karin Ummi ce da Baffa zaune a kusa da ita da Alhaji Sadauki ya tafi. Gwaje-gwaje Baffa ya kira doctor ya yi mata, ya tabbatar da cewa jinin ta fa ya sauka, zuwa gobe za a iya sallamar ta, amma ya ce ta tabbata an nisantar da kanta daga duk wata damuwa wanda har zai kasance ya haifar mata da babban matsala. Kuka sosai Umman ta fashe da shi mai tsuma zuciya. Ummi ce ta rungumo ta tana dan bubbuga bayanta, duk da dai bata san abin da ya faru ba, amma ta tausaya wa Hajiya Amina sosai. Da ƙyar ta lallashe ta ta yi shiru. Ita ce ta ce ta kwantar mata da Baffa Baffa ma tafiya yayi bayan ya gargaɗi Ummin akan ta rufe zancen rashin lafiyar Umman, kar ta faɗa wa kowa. Daren ranar babu wanda ya samu baccin kirki tsakanin Hindatu da iyayen nata gabaki ɗaya. Kowa da abun da yake sakawa har garin Allah ya waye. A tunanin Hindatu ya dace ta yi wa mahaifinta abinci ta kai masa asibiti. Duk da kuwa dai bata da tabbacin ko an sallame ta ko ba a sallame ta ba. Sallamanta. Breakfast mai rai da lafiya kawai ta haɗa ta zuba a kula, direban Ummi ne ya kai ta asibiti. Da kwatance ta gane ɗakin, ta ƙarasa a sanye ta buɗe ƙofa. Ido huɗu suka yi da Umma tana shan tea. Ƙwarewa mai ƙarfi ta yi tana tari, nan da nan idanuwanta suka sauya kulo zuwa red. Da sauri ta ƙaraso cikin ɗakin bayan ta ajiye kular hannunta da niyyar riƙe Umma. Amma kafin ta ƙarasa Baffa ya ɗaga mata wata muguwar tsawa ce. Ta ja birki tana kallon Baffa. Haka kuma hankalin Ummi ya dawo kansa. Fita daga nan ɗakin Hindatu, ba na so na sake ganin ki a gaban idona. Cikin rawar murya Ummin ta ce, wai yaya, me yake faruwa ne? Ba ruwanki Ruma, ki rabu da wannan yarinyar, tafi kowa sanin abun da ta aikata. Ita ce makasudin shigar Amina halin da take ciki. Allah kaɗai ya yi da nisan ruwa za ta sha ruwa a gaba, amma da ba wannan labarin ake ba. Hawaye ne masu zafi suka shiga zariya akan kumatun Umma. Kallonta Ummi ta yi za ta yi magana ta ji Umman ta ce, Hindatu, ki tafi ki bani guri, bani da buƙatar ganin ki, wallahi a halin yanzu tantamar kasancewar mahaifiyarki ma nake yi. Amina, da Allah ki bar wannan zance, idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. A duk lokacin da ake cikin fushi akwai abubuwan da ba a yin su, dole sai an yi haƙuri. Amina da Alhaji, ku bar wannan zancen, idan rai ya ɓaci bai kamata a ce hankali ya gushe ba, don Allah ku bar irin wannan magana, baya da wani amfani. Za ta yi magana kenan doctor ya shigo. Ɓata rai yayi ya ce, amma kun san sai da ma na ce muku ciwon ta baya son damuwa ko, yanzu kuma tun ba a je ko ina ba har ta fara koke-koke. Harara Babba ya galla wa Hindatu, ta miƙe kamar kazar da ƙwai ya fashewa ta fice. Ran Ummi a ɓace ta bi bayan ta suka shiga mota a tare. Kuka Hindatun take hankalinta a tashe. Amma mai tsuma rai, har ga Allah bata san abun da ta aikata ba, amma ta san lallai abun mai girma ne tunda dai har Babba da ummanta suka nisance ta har haka. Da ƙyar Ummin ta lallashi ta ta yi shiru. A harabar gida suka ci karo da motar Adams ya kawo Aisha shi ma. Hindatu, ki saita kanki, bana so ƴan uwanki su fahimci abun da kike ciki. Gyaɗa kai Hindatun ta yi har ma suka yi fakin. Fitowa suka yi su biyun, Aisha da Adam suka bi su da kallon mamaki ganin Hindatu da sassafen nan. Ƙarasawa suka yi suna gaisawa da Umma, amma a zahiri hankulansu yana nan akan Hindatu da ke ƙwaƙwala murmushi wanda kana kallo ka san na yaƙe ne. Fahimtar hakan Ummin ta yi ta ɗan gimtse fuska ta ce, me ya kawo ku nan da sassafe kuma? Dukkaninsu tambayar ta yi musu barkatai, amma duk da haka sai Adam ya dake ya ce, Ummi, dama Aisha na kawo saboda yau zan daɗe a ofis, akwai ayyuka da yawa da zan yi, kuma kin ga ba a so a bar mace da tsohon ciki ita kaɗai tana zaune. Haka ne Adam, amma yanzu mu ma fita za mu yi, za mu je can Katsina mu ga 'yar uwarka, gara ka kai ta gurin yayanka Ishak. A'a Ummi, bari dai na kai ta gurin Umma kawai. Da sauri Ummin ta katse shi ta hanyar cewa, a'a, ai har da Aminan za mu tafi, yanzu ma ita muke jira, maza maza kai matarka gidan Ishak, ta faɗa tare da jan hannun Hindatu suka yi ciki. Kallon kallo suka bi juna da shi sannan suka koma mota. Zuciyoyinsu sun kasa yadda da abun da Ummin ta faɗa musu, musamman Aisha da ta kasance gaba ɗaya. A babban falon Abba suka yada zango. Yana zaune yana karanta jarida amma TV a kunne take. Kuma ma ga dukkanin alama hankalinsa baya kan duk abubuwan nan biyu da yake yi. Remote Umma ta saka ta kashe TV sannan ta fara yi wa Abban magana. A dan firgice kalle ta yana kallon idanuwanta. Hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa shi kansa yana ɗauke da damuwa sosai. Gaisa suka yi da shi suka kuma gaisa da Hindatu, ya amsa ba yabo ba fallasa. Yallaɓai, a kawo maka breakfast ne? Ummi ta tambaya tana kallon sa. No dear, ba yanzu ba, na sha kofi. Ya faɗa yana nuna mata cup ɗin da ke gefen ƙafarsa. Ajiyar zuciya Ummin ta sauke sannan ta ce, yallaɓai, tambaya dama muka zo da ita. Har yanzu hankulanmu sun gaza kwanciya, mun kasa gane laifin mai Hindatu ta yi da iyayenta da suka haife ta za su wofantar da ita. Girgiza kafa Abba ya hankali sannan ya ce, Hindatu, tashi ki ba mu wuri, za mu yi magana da mamaki da mamanki. A'a yallaɓai, ko me za ka faɗa ka faɗa shi, ka faɗe shi kawai a gabanta, gara ta san laifinta tun wuri. Dubi yadda yarinya ta koɗe a cikin kwana ɗaya. Gyara zama Abba ya ɗago yana kallon Hindatu da ta yi ƙasa da kanta ya ce, Hindatu, wace ce Jamila matar Ibrahim? A razanar Hindatu ta ɗago tana kallon Abba Da ya kafe ta da idanuwa. So take ta tambaye shi me alakar Jamila da matsalar da take ciki, amma bata ga fuskar ba. To a ina ma Abba ya san Jamila? Da ke nake, Hindatu, Abba ya faɗa yana ƙara gyara zamansa. Eh, na san ta, Abba, amma me alakar ta da matsalata? Me alakar ki da ita, Hindatu? Me dangantakar ku da ita? Shiru Hindatun tai tana tunanin ta yadda ma za ta amsa ma Abba, amma tambayar tashi ta zo mata a wani iri. Sai Umma ta ce, "Hindatu, ki saki ranki, ki mana bayani please dan Allah." Ƙasa ta yi da kanta sannan ta ce, "Abba, bani da wata alaƙa da ita, amma muna mutunci sosai da mijinta. A tunaninta soyayya muke, shine take ta nema na da faɗa." Iya dangantakar kenan? Abba ya tambaya cike da shakka. Eh Abba. Iya alaƙar ku kenan? Gyaɗa kai Abba ya kalli Ummi ya ce, "Ruma, tashi ki je ɗaki na ki duba ƙasan filo na, za ki ga wani envelope, ki ɗauko min." Ba ɓata lokaci Ummin ta kawo, alama ya mata ta miƙa wa Hindatu envelope ɗin, ya ce ta buɗe. Ta rasa dalilin da yasa zuciya take bugawa, a hankali ta buɗe, zaro hotunan farko ta yi. A matuƙar razana ta miƙe tsaye, picture ɗinta ne tsirara ita da Ibrahim suna kwance akan gado. Gumi ne ya fara karyo mata ta ko'ina, salati kawai take da tashin numfashi. Ummi da bata san me yake faruwa ba, ita ma hannu ta saka ta fara duba picture ɗin. San ma ta kasa magana, ta kuma kasa motsi. Bata tsammaci haka daga gun Hindatu ba. Muryar Abba ce ta katse ta da ya ce, "Ki min bayani akan wannan hoto ɗin. Su waye a jiki?" Da ƙyar Hindatu ta iya dukawa ƙasa hannunta riƙe da picture ta ce, "Abba, wallahi wallahi ban san komai akan wannan hoton ba, wallahi ba ni bace." "Kar ki min ƙarya Hindatu, ba za ki raina min hankali ba. Waye a jiki idan ba ke ba?" "Abba, wallahi ka yarda da ni, ban san komai akan hoton nan ba, wallahi ba ni bace." A fusace Abba ya miƙe dan a ganinsa ya gaji da rainin hankali da Hindatun ke yi masa wanda babu adadi. Juyowa ta yi tana kallon Ummi sannan ta ce, "Ummi, ki yadda da ni, wallahi ba ni bace." "Ba zan iya yadda da ke ba Hindatu, sai dai idan kika fito da wata ƙwaƙƙwaran hujja da za ta tabbatar da hakan." Bata ƙara cewa komai ba ta bar falo. Kafin yamma idanuwan Hindatu sun yi suntun sun kumbura da kuka. Aka Aisha ta zo ta same ta, ita kanta Aisha ta gigita da ganin picture din, amma ko kusa ba ta zargin Hindatu, ta tabbatar da cewa sharrin Jamila ne, domin wannan ba Hindatu ba ce. Lallai Jamila ta cika cikakkiya, ta kai kuma makura wajen haɗa makirci da har ma ta iya haɗa hoton nan. Amma ki yi haƙuri Hindatu, da kaina zan je har gida na same ta. Ya zama wajibi gare ta zo ta warware mana wannan ƙullalliyar domin dai samun kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya. Amma ta yaya kike tunanin hakan zai faru? Hindatu ta tambaya tana jan majina. Ki kwantar da hankalinki, ko ta yaya zan yi sai na samo mana solution. Lallashin Hindatu ta dinga yi har ma dare sannan ta koma gida. Juye-juye kawai Aisha ke, duk tunaninta bai wuce yadda za ta yi ta tona asirin Jamila ba, amma brain ɗinta ya cushe. A haka Adam ya farka ya ganta, dan janyo ta yi a jikinsa ya ce, "Honey, kin san fa babu kyau mai ciki ta dinga yawan tunani ko? Hatsari ga lafiyarki da kuma ɗan da ke cikinki. Ki faɗa mun me damuwarki in magance miki ita insha Allah, kin ji?" A fusace Abba ya miƙe dan a ganinsa ya gaji da rainin hankali da Hindatun ke yi masa. Lumshe idonta ta yi ta ƙara gyara kwanciyarta a saman ƙirjinsa ta ce, "Ya Adam, Hindatu ce, tana cikin babbar matsala." Wata matsala ce za ta hana ki har bacci haka eh? A kasalance ta miƙe daga jikinsa ta gyara zamanta akan gado ta fara bashi labari from A to Z. Kallon picture ɗin Adam yayi yace, "Amma ke kin tabbatar wannan ba Hindatu bace?" "Na tabbata Honey, wannan ba jikin Hindatu bane, fuskar ce, amma wannan kullalliyar Jamila ce. Honey, na san Hindatu fiye da kowa, ni aminiyar ta ce. Sam Hindatu ba ta da irin wannan mummunan hali, duk abin da za ta faɗa wallahi a baki ne, amma ba za ta aikata ba." To yanzu ya za a yi? Adam ya tambaya Aisha cikin rashin madafa. Tunani nake yi na je na samu Jamila har gidanta na roƙe ta ta je ta kwance wannan cakwakiyar tare da alƙawarin babu Hindatu ba mijinta. Kina ganin za ta yadda kuwa? Idan ta ƙi yadda, zan haɗa ta da mijinta ya yi mata magana, domin dai wannan wasa ne da kima da darajar Hindatu, ni kuma ba zan lamunta ba. Murmushi Adam ya har haƙoransa suka bayyana yana sake gode wa Allah bisa kyautar Aisha da ya bashi a matsayin mata. Washe gari daidai ƙofar gidan Ibrahim Adam ya faki motarsa tare da suka fito da Aisha. Jikin gate ɗin gidan ta ƙarasa ta fara ƙoƙarin buga ƙofar gidan. Wasu samari ne da ke zaune a gefen gidan suka ce, "Hajiya, masu gidan nan fa ba sa nan." "Ba sa nan?" Aisha ta tambaya cikin takaici. "Eh Hajiya, kusan 2 weeks kenan."
Kusan kwana 2 kenan. A sanye Aisha ta kalli Adam, sannan suka kalli ɓangaren da samarin suke. Adam ya ce, "Ina suka je?" Wani daga cikinsu ya ce, "Eh, shi Alhaji Ibrahim ɗin ya tafi ƙaro karatu, sai ya tafi da matarsa, amma gaskiya na mamanta sunan ƙasar da suka je." Cikin kare Aisha ta ce, "Inna lillahi, yanzu ya kenan?" Godiya Adam ya musu, ya ja hannuwan Aisha suka koma mota. Gaba ɗaya hankalin Aisha bai kwanta ba, ta rasa yadda za ta yi. Can ta ce, "Honi, to ko mu je ofis ɗin Ibrahim ɗin ko kuma gidan su Jamila, ni wallahi ban san ya zan yi ba." Kin gane ko Aisha? Ki rabu da zuwa wasu gurare, ku koma mu gode wa Allah tunda dai Jamila bata zaɓi watsa picture ɗin nan a social media ba. Kin san yanzu mutane ƙiri suke jira. A gani na wannan zancen na cikin gida ne, kuma ma a gidan za a warware shi. Amma ta yaya? Aisha ta tambaya. Zuwa za ki lallaɓi Ummi ki mata bayanin yadda za ta gane cewa ba Hindatu bace. Idan ya so ita sai ta tambaye ta tambaya ya za a yi solving case ɗin. Gyaɗa kai Aisha ta yi cike da gamsuwa daidai lokacin da ya sauke ta a ƙofar gidansu. So a daidai lokacin da ya sauke ta ƙofar gidansu, daidai lokacin ne kuma zan sauka daga kwararo labarin ko. So mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 11. Satar fita.